Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 20 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya soke dukkan wasannin da ya shirya kalla a lokacin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara da aka tsara gudanarwa a jihar Legas a lokacin da yake hutu a jihar. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Onanuga ya ce shugaban ya ɗauki matakin ne bisa rasa rayukan mutane da aka samu a yayin rabon tallafin abinci a birnin tarayya Abuja da kuma jihar Anambra a jiya Asabar don girmamawa gare su. Shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya musanta cewa ana bin shi bashi a kan filin da yake da shi a birnin tarayya Abuja. Musa Kirishi, sakataren yaɗa labaransa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce fili ɗaya Abbas yake da shi a birnin kuma ya riga da ya biya dukkan kuɗaɗen da ake bin sa. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana aniyarta na fara gurfanar da masu ƙin biyan haraji a jihar a gaban kotu a shekarar 2025 mai kamawa. Mai magana da yawun gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan ta cikin wato a jihar Kaduna a yayin wani taro. Ya ce an ɗauki matakin hakan ne domin ƙara inganta dabarun tara haraji da kuma tabbatar da bin dokar haraji ba don karɓar harajin kaɗai ba. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya rage farashin litar man fetur daga Naira 1,020 zuwa Naira 899 ga masu dakon mai daga kamfanin. Mai magana da yawun ƙungiyar masu sayar da man fetur ta ƙasa PETROAN Joseph wato Obele ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Ƙungiyar ta yaba da matakin rage farashin, inda ta ce a halin yanzu 'yan kasuwa za su dinga sayen kowace lita a kan kuɗi Naira 899. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayyana cewa a halin yanzu ya mayar da hankali ne wajen kammala wa'adin mulkinsa na biyu a jihar, a lokacin da ake yaɗa cewa yana shirin tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a lokacin da yake ganawa da manema labarai a jihar. Makinde ya ce ko kaɗan bai fara yin tunanin tsayawa takarar shugaban ƙasa ba a zaɓe mai zuwa. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija.